Idan kuka duba, wannan withdrawal ne da $2 ne a cikin wannan ainihin website da zan nuna muku yadda ake amfani da ita step by step a cikin wannan bidiyon. So wannan website ta investment ce, amma za ka iya faɗawa da 'yan kuɗi ƙalilan, kuma za ka iya samun commission a kowace rana. Wanda kamar yadda na saba faɗa muku, wannan short term project ne, ba irin project ne wanda yake da dogon zango sosai da sosai ba. Amma kamar yadda na ga tsare-tsarensa, za a iya ɗan jimawa ana cin moriyar shi idan ka fara da wuri-wuri. So link ɗin za ku yi amfani da shi na a description na wannan bidiyon, wanda kuna zuwa kuka danna, kai zai kawo ku zuwa wannan website. Abin da za ku yi shine sai ku danna akan register. Kuna dannawa akan register, zai kawo muku wannan page ta inda za ku zo ku zaɓi da email za ku register ko kuma da phone number. So ni na fi son in yi amfani da phone number. Da haka zan bar shi akan phone number. Bayan na zaɓi phone number, a ƙasa za ka zo ka zaɓi country code. Za ka iya searching na country code, sai ka saka wanda kake so ko na country da kake, sai ka yi amfani da shi. Amma duk wanda ka yi amfani da shi zai iya yi. Misali, zan bar shi akan wannan da yake, kawai zan saka number wayata kamar haka, wanda ƙasa zan zo in saka password. Wanda wannan wurin saka password ɗin, za ku ga akwai wurin saka password na login da kuma confirming na login password. Ƙasa kuma za ku ga security password da kuma confirming na security password. Login password, password ne wanda za ka iya login a cikin account naka. Security password kuma wanda za ka yi amfani da shi ne yayin da kake so ka yi withdrawal na kuɗinka. So sai ka saita waɗannan password ɗin, sa'annan ka yi confirming na kowacce daga ciki. So bayan ka kammala, a ƙasa za ka ga referral code, sai ka bar shi, sai ka zo ka danna akan button na sign up. Za ka yi sign up successfully, kuma wannan shine page na farko da wannan website za ta kawo ka. So bayan kawo ka wannan page, idan ka duba a ƙasa za ka ga akwai options daban-daban. So abin da za ka yi shine za ka scroll a ƙasa, za ka yi wurin da aka yi ainihin kusan function guda biyu, wanda za ka ga akwai loop, wanda wani ɓangare ne na investment, akwai kuma saving box. So misali mu shiga wannan loop ɗin, mu ce za mu danna shi, ko kuma wannan saving box ɗin. So bari mu fara da wannan loop ɗin. So kana dannawa akan wannan loop ɗin, zai buɗe maka feji kamar haka. So bayan ya buɗe maka feji kamar haka, za ku ga yadda tsarin nashi investment yake. Yadda tsarin yake shine idan ka yi investing a cikin wannan loop ɗin, so akwai cycle. Misali, idan na zo na danna akan wannan profit calculation ɗin, za ku ga cewa ga shi nan kowane daga dala 10 abin da ya sama, bakin kwana ɗaya har zuwa shekara ɗaya, ga percentage ɗin da za ka samu. Misali, daga dala 10 abin da ya sama, a kwana ɗaya za ka samu 5%, 3%, kwana 2 za ka samu 4%. Ma'ana idan duk gwargwadon yadda kwanakin suke ƙaruwa, gwargwadon yadda percentage ɗin abin da za ka samu yake ƙaruwa. So sai dai kamar yadda na faɗa, project ne wanda yake short term, saboda haka za a samu kuɗi da shi, amma kada ka yi ɗaukar shi ta dogon zango. So za ka iya duba calculation, sai ka ga cewa ga adadin abin da za ka samu in return idan ka yi amfani da waɗannan cycle ɗin. Sa'annan idan ka yi amfani da wannan loop ɗin, so idan ka yi ainihin investment a cycle, so ba za ka cire kuɗinka ba sai wannan cycle ɗin ya kammala. Misali, ka yi na kwana 3, to sai bayan kwana 3 za ka cire kuɗinka da kuma ribar da ka samu a kai, wanda automatically za su tura maka profit ɗinka da kuma capital account ɗinka na withdrawal da zaran wannan lokacin ya kammala. So misali, idan kana so ka yi ainihin investing, abin da za ka yi shine bayan ka koma nan, za ka iya taɓawa akan recharge. So kana taɓawa akan recharge, zai kawo ka feji na recharge kamar yadda kuke gani akan haka. So idan ka duba, ga different asset nan da za ka yi amfani da su. Misali, mu bar shi akan USDT kuma BEP20. So za ka iya zaɓar duk wanda kake so, amma mu bar shi akan wannan BEP20, wanda a ƙasa za ka ga ainihin wallet address da za ka yi amfani da shi. Ka tabbatar duk asset ɗin da ka zaɓa shine za ka turo. Misali, in ka zaɓi BEP20, ka turo BEP20. Idan kuma ka zaɓi ainihin USDT TRC20, to ka tabbatar USDT TRC20 za ka turo, domin wannan shi zai sa kuɗinka su sauka ba tare da wata matsala ba. So deposit instant ne, kamar da zan nuna muku, withdrawal ma instantly yake zuwa, ba ɓata lokaci. So bayan ka yi deposit, za ka iya zuwa a nan, za ka iya saka amount ɗin da kake so ka yi ainihin wannan looping da shi, cycle. Misali, daga kwana ɗaya zuwa 2 za ka iya yin na minimum of $5, dala 5 kenan. So misali, a ce na zaɓi na dala 5, za ka iya zuwa ka zaɓi kwana ɗaya, 2. Za ka ga gwargwadon yadda ka ƙara kwanaki, gwargwadon yadda percentage ɗin yake ƙaruwa. Misali, a nan za ka iya zaɓar kwanaki. Bari mu maida wannan investment ɗin zuwa $10, wanda shi zai baka damar na kwanaki 7, wato 7 days kenan. So da za mu zo mu zaɓi ainihin 7 days, za ku ga cewa abin da zai bamu idan muka zaɓi 7 days kamar haka, za ku ga cewa kusan $17 zai bamu in return bayan ainihin waɗannan kwanaki 7. So yanda za ka yi kenan, daga nan sai ka danna akan wannan button ɗin na buy, wanda kai tsaye ka yi buying na ainihin wannan loop ɗin, wannan cycle ɗin zuwa waɗannan kwanakin, wanda zai bayyana a nan ƙasa. Idan muka koma a home page kuma muka danna akan saving box, za ku ga cewa shi ma wani ɓangare ne na holding da za ka yi wanda za su baka commission. Wanda shi bambancin wannan da wancan shine, wancan idan ka yi shi sai lokacin da ka zaɓa ya kammala sannan za ka cire ribar ka da kuɗinka. A nan kuma za ka iya bayan 24 hours za ka iya receiving na income ɗinka, sa'annan kuma za ka iya cire kuɗinka kowane lokaci. Misali, idan ka zo ka saka amount ɗin da kake so ka yi saving, ƙila ko $100 ko $10, misali mu ɗauka $10. So a ƙasa za ka ga abin da zai baka a cikin 24 hours, duka 24 hours ga abin da za ka samu. Wannan shine bambanci. Wancan kuma ya fi high return, kasancewar shi idan ka zaɓi kwanaki da yawa za su ƙara maka. So sai ka zaɓi wanda ya burge ka sai ka yi amfani da shi. Amma wannan shine za ka iya cire kuɗinka a duk lokacin da ka ga dama saboda shine saving. Misali, ka ga idan ka saka $1,000 za su baka $35 a kowace rana. So ta ɓangaren withdrawal kuma za ka koma a home page.
Kai tsaye dai yanda suke yin aiki kenan.
Bayan ka koma a home page, sai ka danna akan withdraw button, wanda kai tsaye zai kawo ka pejin withdrawal kamar yadda kuke gani. Idan ka duba, ina da $2 a cikin ainihin wannan account ɗin nawa kamar yadda kuke gani. Sannan a ƙasa za ku ga cewa akwai option guda biyu, akwai USDT BEP20, akwai kuma USDT TRC20. So a wurin withdrawal ka yi amfani da USDT BEP20 domin shine yake da minimum withdrawal mafi ƙaramci. So abin da za ka yi shine za ka je a wallet ɗinka ko exchanger, misali ina amfani da Bitget, da haka zan je sai in danna akan ainihin asset. Bayan na danna asset, sai in danna akan add funds. Daga nan in zaɓi I have crypto ko zan yi deposit na crypto, wanda za su kawo ni. So daga nan sai in zaɓi coins, zan zaɓi USDT. Bayan na zaɓi USDT, kai tsaye idan na danna shi zai wuce da ni a nan. Daga nan sai in zaɓi network. So wanda idan na zaɓi network, zan zaɓi BEP20, wanda idan kuka duba ga network nan da yawa sosai. So zan zo sai in zaɓi BEP20, wato wanda yake akan BNB Smart Chain. So daga nan sai in yi copy na wallet address kamar yadda kuke gani. Bayan na yi copy, sai in koma a cikin website ɗin, sai in yi pasting na wannan wallet address. A wajen amount da zan yi withdrawal, zan saka max domin $2 nake da shi kuma duka gaba ɗaya zan ce. So ina danna max, za ku ga $2 ɗin nan sun hau. So kai tsaye abin da zan shi sai in saka wannan security password da na ƙirƙira na farko na withdrawal. So don haka zan saka security password. Bayan na kammala saka security password, a ƙasa za ku ga confirm. Ina dannawa akan wannan confirm ɗin, withdrawal za ku ga yayi successfully. So yanzu withdrawal baya ɗaukar lokaci, instantly yake zuwa. Da haka nan da minti 1 za ku iya ganin withdrawal ɗinmu ya sauka successfully. Saboda kai tsaye bari in koma a cikin Bitget ɗina. So idan na koma zan ɗan yi refreshing. So idan kuka duba ba su sauka ba yanzu, zan ɗan jira 'yan sakanni zuwa minti 1 kamar haka. So idan kuka duba yanzu, za ku ga cewa ga ainihin wannan abin da na turo $2 ɗin, ga su nan sun sauka. Da zan shiga akan transaction history, za ku ga cewa ga su nan, ga abin da na turo nan. So kai tsaye yanda wannan site ɗin take yin aiki kenan, za ku iya amfani da ita. Link yana a description na wannan bidiyon, za ku iya jarraba ta.